La haula wala quwwata. La haula wala quwwata. La haula wala quwwata.
Mu za ka iskanci?
Eh, labari ne da ni.
Dan Allah me haka?
Labari ne yanzu da ni mai dumi sa.
Faɗi, faɗi.
Ina sahura yar gidan Mado.
Na san ta dai wacce zan aura.
Ka ce budurwarsa ko matarsa.
To labari ne da dumi sa ina gaya maka.
Eh.
Can na jo labari za a yi yaƙin sunkuru, za a yi fita sauri, za a fita asuba.
Eh.
Za su gudu da ita da Sani.
La ila.
Nawa?
Eh, da Sani.
A bari in sha ta ƙarshe.
Eh.
A bari ya wuce shi ke kare ban wani.
Shi yake kare ban wani.
Tashi mu je.
To tun da hima takaici ya kama ya sha ni ma da.
Tashi mu je.
Kama nan tahi bandaru.
Mai ban da ƙarfin ka ba. A'a. An gaya ma ta.
Kaga kar ka hakura.
A'a, mu je kan fa ka faɗan mana a hanya.
Kaga.
Yawa, Abdo?
Eh wallahi. Ah.
Ai kana ciki.
Ina ciki wallahi.
Ai ne ki dawa.
Wallahi ina ciki.
Ya gida.
Eh lafiya lau wallahi.
Madalla.
Madalla.
Sai ka gani kuma haka tsin.
Ai tana nan ai.
A ba shiga zan yi ba.
Auto.
Ko akwai matsala?
A'a lafiya lau wallahi.
To madalla.
Lafiya lau take wallahi.
Ba shiga zan yi ba.
Madalla.
Abin da ya kawo ni, ka san shi komai lokaci ne.
Eh. Eh.
Yan kuɗaɗen nan na wurin da na zo karɓa saboda lokacin amfani su yayi.
Yo kuma yayi da ba sai a sanar da ni ba. Ai sai a sanar da ni a ce kuɗin nan zan zo in karɓe su.
A'a. Ai kuma ai dama yanzu ba ka sani ba, ai dama yanzu nake zo ga ma a karɓa.
To ba matsala yanzu ai sai a ɗan ɗaga min ba sa ka san gwamma ka kai irin wannan kuɗin ka kai su mu ajiye da ba za a taɓa su ba.
Yawwa.
Yanzu Allah ya yarda nan da ɗan wani lokaci zan je karɓo su sai baka.
A banki aka aje kawai nan.
A wannan inda na ma'ana ya hau banki. Ya hau banki. Ka san ka fita kunya shine girma. Yaya?
Ba haka ba, ba haka ba. Dan Allah dan Annabi.
Eh.
Kar ka bari abin nan ya wuce ni.
A'a da sauƙi. Haba, haba Allah kiyaye.
Da Allah ya ka ɗauko.
Wallahi ba sa cikin gidan ne yanzu. Inda na kai su ajiya shi baya nan. Yanzu baya nan.
Ka fahimce ni?
Na bincike wallahi.
Da Allah kai haƙuri.
Eh.
Shiga in mantawa kai dan Allah dan Allah ka.
Na rantse da girman Allah ya wallahi ba sa cikin gidan nan. In na ajiye a nan kunya za a ji. Sai na kai su ma'ajiya. A yi haƙuri nan da ɗan wani lokaci.
To
Sai ko ka zo maza ka maka.
saboda sai baka aje ba.
A saboda dai
A in kana zarginta ka ga baka taɓa gaya mun ba.
billahi lazi ba na zaginta ko da.
Amma kai aje wani guri.
Yawwa madalla.
To shi kenan. To sai sa samu.
Sai a bari sai an yanke gero.
A'a. Wallahi gobe ka sako ni.
Gobe ba an wuce an gama.
Gobe insha Allah.
Na ɗauka ai saboda ajiya ko za ka yi amfani da jan yankan gero.
No, ai in ba dan ma abu ya zo ai ba zan ma zo ba.
To ba matsala Allah kai mu gobe.
Gobe zo.
Ka zo gobe Allah kai mu.
To da Allah ka gane ko kar ka ga laifina. Ka ga baki shi ne ke yanka wuya.
Eh insha Allah.
Kai kake zo gobe safe. Zan bugo sammako.
A'a kai dai a baya.
Halin ka fa na sani fa, halin ka na sani.
Allah na ce maka Allah na ce maka.
To shi kenan, to shi kenan, Allah kawai gobe lafiya. A gaishe ta.
To madalla ba ka shan goza ba?
Eh. A haba.
Ai ka kafin da na ajiye kuɗin nan a gida taɓa shi zan yi gidan William. Amma yanzu da ba ma zan shiga ba gidan tambaye kuɗin zan a bani su yanzu yanzu nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kai kai kai! Yaya? Menene?
A dama
Daga ina?
ina wuni?
Yana gidan biki.
Ina gajiya?
Ban ganta ba.
Ya gida?
Gashi ka zo ka same ni.
To madalla alhamdulillah.
Kawai.
Dama daɗin da na ji da na zo na same ki shine dama zan gudanar da wata magana ce muhimmiya. Saboda na ji wa'annan wanda kuka baya wanda yaron nan yake son yarinyar nan, na ji alamun suna kishin kishin wai za su tashi su gudu za su koma wani ƙasa ko wani gari wai birni. Saboda haka shine na amfani da wannan dama ni kuma na kawo ƙara gida saboda kuɗaɗe na da suke ƙas.
Sallallahu sanyi kalawai mai takaba ta ba da waƙa. Kai wai kana da hankali ka taso gandar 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 ka shigo min cikin gida? Ina ruwanka, wata yarinya ce ma tukunna.
Yar gidan nan kuɗaɗe na da suke ƙar da na bayar
A ina kuɗaɗen naka?
Binne su kai ko ka shukawa kai?
Bayan na je na tarar mahaifinta na ce masa ga kuɗin zance ina son yarinya, ya ce to.
Kuɗin zance. A kuma a kawo kuɗin zancen yarinyar gidan nan ban sani ba?
Sha Allah.
To ka dakata in gaya maka, ka fita harkata. Ka fita daga ido na rufe.
Ni dama ai ban shiga harkar ki ba, harkar babanta na shiga kuma na shiga harkar yarinya. Kin ga
To duk da kai da shi idan taron kwaram da hama ne kai. Ni ba ita bace. Ni in gaya maka motar katako bata taba faɗuwa da ni ba, dan haka ka tattara ƙananan iskancin ka ka fice min daga cikin gida. Idan kuma ba haka ba wallahi yanzu zan maka taratsi a zo ihu ga kwarto ko kuma ga barawo.
Duk a in ma kin yi kwarto kowa ya san surkata ce ke sai me?
Kai kai kai. Surkarka ta wajen gidan uwarwa. Ta ina na zama surkarka?
Ta nan gidan.
To kai ko aure zan bayar na baka? Ko ya fito fito fito. Ko a caca na ciwo ai ba zan aura maka ita ba.
Shikenan shikenan ta wuce. Ta kare magana ta wuce.
Billahi lazi yanzu zan ce a zo zaka turmushe tsohuwa.
A bar zancen haka, a bar zancen haka.
Fita!
A kamar ya?
Ai za mu kai.
Ki dai dan kanki.
To da dan kanka mutumin kwata. Ka ji dadan Allah da
Aniyar mu da ta buranda.
Eh, aniyar moda ta bulere. Na yarda da wannan. Kaka ji da. To ko aure nake barwa ko a tata na ciwo ya kai na baka kana ta bagana wani omo omo. Kai ka ji mutumin kwata. Za mu gauraya da baban nata bari ya dawo.
Haka kurum. Wannan wani irin ana yabona, duka ne ana yabona, ana yabona, amma wannan al'amari ya faru. Eh, me haka ne?
Me yake faruwa ne in baka ga yaron nan ya sa kai ma duk ka zama wani firgitacce, ka birkice gaba ɗaya. Ka yi can, ka yi can, ka yi can, a hakuni ce fa a cikin gidan nan. Ko menene kake da buƙata ni ya kamata ka ce wa ina kaza. Amma sai can kake, kayi nan, kayi nan, me yake faruwa ne? Wani abin kake nema?
Kuɗi nake nema uwar Audu.
Kuɗi kuma?
Kuɗi 30,000 aka bani saboda ana yabona. An yadda da ni.
Kai kuwa ina ka samu 30,000? Naga ko jiya sai da na cika ma kuɗin cefa ne a gidan nan.
Ajiya aka bani uwar Audu 30,000. Na ajiye a cikin ragaya a cikin taskira. Amma kin ga kadda but sama da ƙasa na nemi kuɗin nan na rasa. Ya zan yi ne uwar Audu?
Yanzu kuɗin a cikin ragaya ka sa su. Amma ka zo kake ta leƙe-leƙe, shiga ban ɗaki, shiga can, shiga can. A ragaya ka aje, a ragaya za ka nema. Kamata ya tun farko da ka zo da kuɗin ni kai mun bayani ka yi ajiya, amma baka gaya mun ba.
To uwar Audu baki ji ba abin da Hausa suke cewa? Suka ce idan raƙumin ka ya ɓata ka duba akurki ma.
Baka duba murhu ba.
Da Allah kake ɓata min rai. Ke ina faɗa miki bari ki ji. Wallahi duk wanda na samu da hannu a cikin ɓatan kuɗin nan ransa sai ya ɓaci. Wallahi ba zai ji da daɗi ba.
To ni ban san abin da ake ba.
Kai zo na da Audu. Kuɗi muke nema uwar Audu ko?
Tambaye shi dai. A'a to.
Kuɗi muke nema 30,000 ɗin Audu.
Wannan ba wai abin tambaya ba ne a gona. Iku iku kuka yi abin ku kuka yi ban sani ba, ba wanda ya ji.
A'a da ni da shi da kai yanzu da ka shigo ba ɗaki zaka wuce.
Daga shi sai ke sai ke sai shi. Ku bi ne ba abin da ya haɗa na goyi da gwalo. Saboda haka ban ji ranar da ina ta shiga ɗakin ta ba, ba zan ji fitar ta ba. Saboda ban ci kasuwa barin fa ba za ta ruguzo min ba.
Uwar Audu kin ji fa kai kai kai. Kana ubanka ne? Ka taimake ni ina kuɗin nan suke da na ba da aji da na ajiye 30,000.
Satan ma aka yi?
Satan ma aka yi.
Ni zan je in sami mai gari a haɗa ɓarayin garin nan da 'ya'yansu da jikokinsu da kakanninsu da duk wani abu da ya shafe su. Su kawo kuɗin a yi karo-karo a biya ka kuɗinka, amma da farko ya aka yi aka samu kuɗin? Kai da kake cewa baka da kuɗi.
Kai da Audu, kalle ni da kyau.
Kallon ka ne.
Ka san Allah ɗaya ne?
Dama ai Allah ɗaya ne. Ai da ala ka ce sai in nuna ma ala guda 100 a cikin mu ma akwai ɗaya.
Kai, dan ubanka ne. Ka duba girman Allah. Ka faɗa min ina kuɗin da suka shiga ɗan Audu.
Baba, Dan ɗanka ne.
Na'am. Eh.
Ka duba girman Allah. Ka ƙyale ni banci nake yi.
Idan ban yi mugunta ba.
Eh?
Wallahi zan yi mugunta.
Ta me fa?
Zan sai da gidan.
A siyar sai a kasa kuɗin a bani nawa, ina da abokai na koma zama a cikin su.
Dan ka ce za ka sai da gida mu za ka tona asiri. Kawai duk su mutanen, duk mutanen suka tsallake duk jama'a garin nan ranka ta kaf suka rasa wanda za su ba ajiya sai su baka ajiya kana da fitinan nan da a cikin gida.
Shi ya ɗauka?
Ai yare na
To su waye a gidan nan daga ni sai kai sai shi.
Haka ne.
Amma kin fi da sanin halinsa.
A.
Ke kika goye shi.
Ni kaɗai na haife shi kenan.
Kika rene shi. Kika zauna da shi, in fita in baki da shi.
Tubalin gaye.
Kadeji.
Dan Audu, Dan Audu, idan ban shigo cikin nan na dandankare ka ba. Allah,
Ka ni dai bari in ƙyale ku, ni ina da abin yi. Ina aiki na ka zo ka tsaye da ni.
Uwar Audu, uwar Audu, wallahi za a daure na kan kuɗin nan.
Tubalin gaye.
Allah za a daure ni.
Ka ga lallaɓa shi za ka yi. Ku yi kuskus ka lallaɓa shi kai tunda kana iya biye mai.
To,
Ni ba zan shiga harkar nan ba, kai ku yi kuskus da shi ka lallaɓa shi ya gaya maka inda kuɗin nan ya shiga.
Wasu dai can tsoron ta suke.
Mu je ciki.